وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Littafi na littafin na Alfitnatu bayna sahaba, za mu tashi akan wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas. Haka ne? Yawwa, shafi na 56. Halaka ta 15 kenan za mu tashi a yau insha Allah. Ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi da amince Allah tabbata gare shi, da'a yayi addu'a. Fa qala, sai ya ce, Allahumma ya Allah, barik lana fi sa'ina wa muddina, sa mana albarka a mudu kwanan awon wa muddina da mudun mu. Idan aka ce mudu a ɓangaren addini ana nufin wannan wanda ake zakatun fitr da shi, shi ake ce masa mudd. Aka ce sa, wannan muddu din guda huɗu shine sa'i ɗaya. Mun gane? To annabi sai yana addu'a akan kenan, ai ba iya wannan ma'aunan ake magana ba, abin da yake ciki ko Allah ka sa mana albarka a ciki. Allahumma ya Allah, barik lana fi shamina wa yamanina. Allah ka yi mana albarka a Sham ɗinmu da Yaman ɗinmu. Fi Sham wal Yaman, ma'ana shamina wa yamanina ke. Wa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum a cikin mutanen ya ce, ya nabiyana, ya annabinmu, wa fi iraqina. Ana addu'a ta hada hada Iraq ɗinmu. Fa qala annabi alayhi salatu wassalam, sai annabi ina da aminci Allah ta fita gare shi ya ce, inna biha qarna shaytan. Lalle a Iraki ƙahon shaiɗan yake. Wata hijul fitan, kuma fitattunu za su motsa, ma'ana a Iraki. Wa innal jafa'a, kuma lalle rashin tausasawa, bil mashriq, yana nan ɓangaren gabas. To a nan za a samu matsaloli, ɗimbin matsaloli. Wa hadha al hadith rawahu at-Tabarani wa ruwatuhu thiqatu. Allah ya ce wannan hadisin at-Tabarani ya ruwaito shi, kuma waɗanda suka ruwaito hadisin amintattu ne. Wa akhraj al-Bukhari, wato ma'ana kanin shaitan, an ce shaitan yakan zo a lokacin da ake bautawa rana sai ya tsaya a mafitar ranar, sai ya zama ibadar shi ake wa ita, ba ma ranar ba, shi ake wa ibadar. Ai babu fitina sama da wannan. Yawwa. Wa akhraj al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi an Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, Allahumma ya Allah, barik lana fi shamina, kai mana albarka a Sham ɗinmu. Allahumma barik lana fi yamanina, Allah kai mana albarka a Yaman ɗinmu. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzan Allah, wa fi najdina, kai mana ma'ana albarka a Najd ɗinmu. Sun ce gurin da yake da tudu da kwari ake cewa Najd. Qal, ya ce, Allahumma barik lana fi shamina, Allah kai mana albarka a Sham ɗinmu. Allahumma barik lana fi yamanina, Allah kai mana albarka a Yaman ɗinmu. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzo Allah, wa fi najdina, da kuma Najd ɗinmu ma. Fa azunnuhu, saboda haka ina zaton sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala fi thalitha, ya faɗa a addu'a ta uku ya ce, hunaka azzalazil, a nan girgiza take, wal fitan, da fitintunu, wa biha yatlu qarnu shaytan, a nan ƙahon shaytan zai bullo. Wal ma'ana wahid, ma'ana hadisin duk ɗaya ne. Qala al-hafiz ibn Hajar, al-hafiz ibn Hajar ma'ana wanda yawa Sahih al-Bukhari sharhi, ya faɗa fi Fathul Bari, cikin wannan sharhin nasa da ake ce masa Fathul Bari. Qala al-Khattabi, ya ce al-Khattabi ya ce Najd min jihatil Iraq, Najd ɗin nan ɓangaren Iraki ne. Wa man kana bil Madina, wanda ya kasance a Madina, kana najduhu, Najd ɗinsa za ta kasance badiyatul Iraq, ƙauyukan Iraq nan ne Najd. Kuna ganewa? Ana fassara cewa ai sadda Annabi sallallahu yake maganar ai a Madina yake. Wa nawahiha, da nahiyoyin Iraki. Wa hiya mashriqu ahli al-Madina, nan ne gabacin mutanen Madina. Saboda haka fitintunun kuma a nan din suke. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce wa awwalul fitan ko wa awwalal fitan, Kana min qibalil mashriq. To awwala ɗin za a ce ko wa awwalul fitan kana min qibalil mashriq, inda ya kawo ga kana ga jarno majrur, sai a ce awwalun a zauna a awwal. Awwalul fitan, farkon fitintunu, kana min qibalil mashriqi, ya kasance ɓangaren gabaci ne. Tadabbar, saboda haka ka kula, litaqifa ala sidqi man la yantiqu anil hawa sallallahu alaihi wasallam, dan ka tsaya akan gaskiyar wanda baya furci akan san zuciya, ina da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa kana zalika sababan lil firqa bainal muslimin, wannan abin sai ya zama fitintunan da suke fitowa daga gabaci din sai suka zama su ne dalilai na raba kan musulmai. Wa zalika mimma yuhibbuhu shaytanu, wannan yana daga ko abin da shaytan yake so, wa yafrahu bihi, kuma yake murna da shi. Wa kadhalika albid'u, haka nan bid'o'i, nasha'at min tilkal jiha, daga wancan ɓangaren da suka fito. Inta fa min al-iraqi zahara al-khawarij, daga al-iraq khawarijawa suka fito, wa shi'a da shi'a, wa rawafid da ar-rawafid, al-batiniyya daga Iraki suka fito, wal qadariyya da al-qadariyya, duk mazhabobi ne da aka dinga bullo da su. Wasu al-qadariyya ba su yadda da kaddara ba, ba magana kaddara. Wa kana
La qadara wal amru
yawa yawa. Wa kana awwala man qala bil qadari fil Basra, wanda ya fara faɗar wannan aƙidar na maganar ƙaddarar ya kasance a Basra Ma'bad ibn al-Juhani, shine Ma'bad an al-Juhani, shine fara furta haka. Wal mu'tazila da mu'tazila, wa ghayruha da wasunsu. Wa aktharul fitan, mafiya yawan fitintunu, wa absha'u, kuma mafiya muni, maqalatil kufri, na maganganun kafirci, allati kharajat, waɗanda suka fito, kharajat min jihatil mashriq, sun fito ne daga ɓangaren gabaci. Kama qala sadiqu alladhi la yantiqu anil hawa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai gaskiya ya faɗa wanda baya furici akan zuciya, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa min jihatil fursi almajus, ta ɓangaren fursawa aka samu majusawa, ta ɓangaren Iran. Kharajat kullu firaqil kufri wad dalal, daga nan ne dukkanin wato firƙoƙi suka fito waɗanda suke na ɓata, kazzar zarda shatiya, haji wata firka, wal qadiyaniya, wannan su ce ta su Gulam Ahmad, wal baha'iyya, wal hindusiyya, wal buziyya, duk waɗannan firak ne. Wa aidan zahara at-tatar fil qarni sabi' al-hijri, at-tatar sun bullo ne a ƙarni na bakwai da yin hijira, wanda asalin wanda ya faro abin nan Genghis Khan, wani shaki, wani mutumin China, daga can suka faro, shi ya faro wannan iskancin guguwar, ya dinga bi yana yaƙar mutane daga wancan gari ya wuce wancan, ya dinga ɗiban wanda yake gani suna da fasaha akan wasu abubuwa ya kwashe su. Yadda zazzakan nan ne yake tafiya da masu fasaha, to shi ma haka ya dinga sai kwashi mutane da ya ga suna da wasu abubuwa da za a amfana da su, sai a yi gaba da ƙarfi kuma yake zuwa, ba shi da tausayi. Da ya abinsa bai samu ya kammala ba, ina jin ‘'ya'yansa ne su Hulagu. Hulagu su ne suka zo su suka ɗora. Babban shaki kenan. Wa kana zuhuru tatar min qibal al-mashriq, bullowan su tatar ɗin daga ɓangaren gabaci ne. Wa qad hadatha ala aidihim min ad-damar wal qatl, tabbas abin da ya shafi rugurgujewa da kisa, ruguzawa da kisa ya faru a hannunsu, mallahu ta'ala bihi alim, da abin da Allah ne kadai ya sa abin da aka. Hatta wasalat birkud dima, har sai da suka isa wani guri da ake ce masa birkud dima, wa akwamul ashla, da wani guri da ake ce masa akwamul ashla fi biladil Iraq, a garin Iraq. Wa fi Baghdad ala wajhi tahdid, a Baghdad ma idan an iyakance sai da suka tafi ila muntasifi saqil khuyul, sunan gurin ne shi ma haka.
Wani guri da ake ce masa Muntasifu Saqil Khuyul. Min kasarati alqatal, saboda yawan kisa, waddamar ba waddam da jini, ma'ana sun yi ta zubar da jini, sun yi ta kashe-kashe a wannan Bagdad. Lokacin da suka shiga Bagdad, in ka shiga gida ka rufe ba sai an balle gida, in shago ka shiga sai an balle shago, sai an shiga sai an kamo ka sai an yanka mutane kawai aka dinga yi kamar yadda ake yanka kaji. Idan mutum ya hau saman gida ya je yanke tunanin cewa ya hau sama ya soro nan maɓoya ce, sai an duba, in dai har an gan shi sai an kama shi an yanka. Ai a wannan yaƙin ne wani waziri wanda yake bashi'e ya haɗa kai da shi Holako, shi ne mai ba da shawara. Akwai wani malami mai ilimin taurari, sai da aka kamo shi aka tattaro su aka zo da su tare da halifan, aka tattaro su aka zo da su, ake masa tambaya mai zai faɗa. Ya ce eh, wannan halifan a nasabarsa yana da dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Daular Abbasiya ce su suka kai ƙarshen daular Abbasiya, sai yana da alaƙa da yana da nasaba da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsala ne taɓa shi. Abinda shi munajjim din ya faɗa ke, shi taɓa halifan matsala ne. Ai shi wannan bashi'an wanda shi ne waziri, shi ne ya sake dawowa ya samu Holako ya ce ai Husaini ya fi shi kusaci da manzon Allah. Kuma aka yanke masa kai aka cire, ba abin da ya faru. Shi ma aka cire, in aka kashe shi ba wani abu da zai faru. Saboda haka aka kashe shi, aka kashe, aka ina jin wani ɗansa ne ƙarami guda ɗaya aka ƙyale. Aka shiga masallatai aka dinga shan giya cikin masallatai. Kuma shi ya ba da shawara tun a baya, da ke mugun mutum ne, shi ya fara ba halifan shawara, saboda halifan yana jin shawararsa. Ya ce mun tara sojoji masu ɗimbin yawa, ba yaƙi ake yi ba, ai ba su da amfani, kawai ana ta kashe musu kuɗin hukuma, gara a rage su, sun yawa. Halifa ya yadda, ya faɗi wani adadi, aka rage wannan adadin. Ana tafi, ana tafi, ana tafi, ya sake faɗa wani adadi. To amma kafin a yi haka, dama sai da ya samu Holako ya ce masa ya zo ya yaƙi yankinsu, saboda ba shi ne yake mulkin ba, waziri ne ba, daga halifan sai shi. Amma tun da dai ba shi a ba ne a kai, shi yasa za a gano cewa sunni da shi'i da ɗanɗan abubuwa ne a Iraki. Saboda haka shi ya gayyato Holako ya ce ya zo ya yaƙe su. Ya ce a wannan ai faɗa kawai kake, yadda waɗannan sojojin na Bagdad suke, ya za a yi ya yaƙa su? In dai da gaske kake yi, to sai ka yi wani abu da zan iya gane cewa da gaske kake. To shi ne ya ba da shawara a rage yawan sojoji, aka rage. Daga baya ya sake cewa a sake ragewa. Halifa ya yadda, aka rage. Bayan an rarrage su, ragewar da yake gani Holako zai iya cin nasara, sai ya ce kuma to yanzu duk wannan abin an yi kuma ya yi kyau, amma abin da nake so da halifa, wa'annan mutanen fa za su zama mafusata, an fusata su, a kore su daga Bagdad, ya zama ba sa nan, saboda za su iya haɗa mana wani abu kuma na fitina. To su nesa da Bagdad, ya zama ba sa tare da mu, shi ne za mu fi jin daɗin gudanar da mulki. Halifa ya yadda, aka kore su. Sai munafikin ya je ya samu Holako. Holako ya ce Holako kaje, ya ce ai na ji labari, yanzu na yadda da gaske kake, kuma yanzu za mu iya tunkara Iraki. Saboda haka aka zo aka tunkari Iraki, aka kama yaƙi. Sojojin Iraki akwai waɗanda aka sa su masu ɗimbin yawa, suka je suka kwantan ɓauna kusa da wani dam, ɓangaren da suke gangara ce. Wallahi shi wannan wazirin shi ya ba Holako shawara, ya ce a ɓalla dam ɗin, na ka ɓalla dam ruwa ma kawai shi kenan sai ya cinye su, aka an huta da magana a yaƙi da su. Aka je aka ɓalle dam, ruwan ne ko ya cinye su, sojojin da suke wajen. To anan dai aka kace-kace da mutane, aka yanyanka mutane, aka dinga shan giya a cikin masallaci, cikin masallatai ana ta shan giya. Daga ƙarshe halifan shi kansa duk abin da ya yi da hikimar da ya yi na ba Holako ɗin kyautuka don kare ce zai yaƙi ɓangarensa, ai sai da ya shigo. Ba abin da aka yi, shi kansa aka zo aka kulle shi, aka yi masa kisan ba rashin abin nan na yunwa, a kulle shi, ba a bashi ci, ba a bashi sha. Allah shi ya san abin da yake nufi da ya bari wannan abu ya faru. Mun san komai a hannunsa yake. Yawwa, Ya bari wasu kafirai suka zo suka yi irin wannan abu. Amma idan an duba a lokacin sharholiya ta fi yawa. Sharholiya ta fi yawa, an fi yin sharholiya. Ana ta duniya ce kusan a gaban mutane. Saboda dukiyar da aka samu a lokacin a inda halifa yake ba ƙaramar dukiya ba ce. Dukiyar gidan sarauta a ƙaramar dukiya ba ce. Da yake cewa wa muni'at salatul jama'a fi biladil iraqi 40 yawman. Da aka kwana 40 ba a jam'i a Iraki a lokacin. La yastati'u ahadun an yakhruja min baiti. Ba wanda zai iya fita daga gidansa. Dama sai da aka hisar tukunna aka tsare Baghdad din wasu kwanaki kafin a fara yaki. Wa ila yawmina hadha la yazalu al-mashriqu manba'a kulli fitnati. Zuwa har wannan rana da muke ciki, gabaci bata gushe ba, ita ce mabubbugar fitintunu. Wali na'lama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, kuma dan mu sani cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata garshe baya faɗan san zuciya. Fa shiyu'iyya al-mulhida, saboda haka communisanci, an communist al-mulhida waɗanda suke kore addini, suke kore Ubangiji. Wasin ashiyu'iyya, ƙasar China communisanci suke bi. Wal Vatican, da kuma wata aƙida da yake ci mata al-Vatican, ba santa ba. To ta iya yiwuwa haka ne, ta iya yiwuwa haka ne ya zama Vatican ɗin suke nufi. Wa kullu firaqid dalali la zalat ila yawmina hadha takhruju ibtida'an min al-mashriq. Dukkanin wasu ɓangarori ƙungiyoyi na ɓata ba su gushe ba zuwa ranar tamu da muke ciki, suna fitowa ne daga farkon su daga gabaci. Wa hadha ma nabba'ana bihi muallimul bashariyya jami'an sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da masani mai koyar da al'umma ya ba mu labari da shi, mai koyar da al'umma gaba ɗaya ya ba mu labari da shi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Mu tsaya nan, mu tashi wa laysa hunaka asimun.
Na'am.
Allah ya ba mu dacewa.